Inda ka ji mutum, ka kiyaye kawai, aka ce mutum kowane iri, in ka ji ya ce ashhadu Allah ilaha illallah, to ba ruwanka da shi, kar ka taɓa jinin shi, kar ka taɓa dukiyar shi. In dai ka ji ya ce ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah, ka ji ɗaya? Idan har ka ga yana sallah, to ba ruwanka da jinin shi, ba ruwanka da dukiyar shi. In ka ji ya ɗibi dukiyar shi ya bayar zakka, to waɗannan abubuwan su ne alamomin da ake gane musulmi. Ya rage idan ya taɓo wata dokar Allah, ko ya ridda, ko ya zina, ko ya sha giya, wannan kuma ya taɓo haƙƙin musulunci ne ba haƙƙinka ba. Sai kaga kai ne waliyul islam, ma'ana kai ne khalifan musulunci, kai ne amirin musulunci, to sai ka kira shi ka gabatar mai da dalilai da bayanai, ka ji me zai ce, sannan sai ka hukunta shi da gwargwadon yadda ya kama. To ya ake ka zama khalifan musulunci? Shine musulmi su ɗora ka, ko a waye gari kai ne mutane suka waye gari su ga khalifa ne na musulunci, aka yi maka mubaya'a da sunan musulunci, ba fa kai ka naɗa kanka ba, ba 'yan ƙungiyarka ko 'yan ɗariƙarka su naɗa ka ba. Ka kiyaye wannan. Al'umman musulmi, so abu ne na musulmi da sunan musulunci, kuma abu ne wanda ba a ɓoye za a yi ba, a bayyana za a yi, a fito a ce jama'a ga khalifan musulunci an naɗa muku shi, ku zo ku yi mishi mubaya'a. Da haka ne za ka iya kama wani musulmi akan dokar Allah. Amma kaɗai 'yan ƙungiyarka ko 'yan ɗariƙanka sai suka ce kai ne khalifan musulunci, yo me yasa ba za su ce kai ne khalifan ɗariƙansu ko kuma khalifar ƙungiyarsu ba? Ana maganar musulunci, ba ƙungiyar kaza ba, ba ɗariƙar kaza ba, musulunci. To mubaya'a ta musulunci kuma masallaci ake fitowa, masallacin idi ko masallacin juma'a ko wani fili da jama'a za su ga a ce ga khalifanku, ku zo ku yi mishi mubaya'a. Waɗannan abubuwan dole ne musulmi su san su. Amma yanzu kowa kawai sai koma ya naɗa khalifa a ɗariƙar shi ko kuma a ƙungiyar shi, wai kuma sai ce duk wani wanda ya wani abu na musulunci, wai wannan khalifan na ɗariƙar shi ko musulunci, wai ya fitar da fatawa akan aje a kashe shi. Jama'a, wannan ba musulunci ba ne, ku kiyaye. Wannan ba shi ne musulunci ba. Wannan ba shi da bambanci da ta'addancin da khawarijawa suka rinƙa a zamanin su Sayyidina Ali. Don haka wajibi ne musulmi su san wannan. Matasa kuma ku tashi ku yi karatu, in ba haka ba a bakka da gundarin nasoshi baka san ma'anarsu ba. Ka je ka karanta Qur'ani, ka karanta Riyadu Salihin kai da kanka, waye fassara maka, waye koya maka, menene ma'anarsu? Kawai sai ku haɗu sai ku kafa ƙungiya, sai ku fitar da wani daga cikin ku, sai ku ce wai shine khalifanku, shine khalifan musulunci da kuka naɗa wa musulmi. A ina musulmi suka yi mai mubaya'a? Don haka wai yayi isdarin fatawa a je a kashe wani ko a je a kashe suwa ne, saboda haka ko kuma wai masu zartar da fatawan ne. Wannan di yana daga cikin sufaha'ul ahlami da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi a cikin hadisi. Abinda wannan babin yake karantar da mu jama'a, ya za ka yi ka mu'amalanci mutumin da ka haɗu da shi ko kake zaune da shi ko wata mu'amala ta kama ka, ka gane musulmi ne, shine ka kiyaye. Duk mutumin da ya furta la ilaha illallah musulmi ne. Duk mutumin da kaga yana sallah musulmi ne. Duk mutumin da kaga yana zakka musulmi ne. Manzo Allah ya ce in mutum ya aikata haka, jinin shi da dukiyar shi sun tsaru daga gare ni, sai in ya taɓa haƙƙin musulunci sai musulunci ya taɓa shi. To kai ba za ka iya taɓa shi ba kamar yadda muka ce, sai in kai ne khalifan musulunci ko wakilin musulunci. Khalifan musulunci kuma ko wakilin musulunci musulmi ke naɗawa, ba kai ke naɗa kanka ko ɗariƙarka ko ƙungiyarka ba. Ku kiyaye wannan jama'a, don yau kowace ƙungiya tana da nata khalifan, kowace ɗariƙa tana da nata khalifan. Kuma wai in wani ya saba shi ba ɗan ƙungiyar ba, wai sai waccan ƙungiyar ta ce wai ta hukunta shi.
Wannan yana daga cikin mugun jahilci da yake bayyana jahilcin da mutanen ƙungiyoyi da ɗariƙun suka kai. Sannan sai ce wa hisabuhum ala Allah, sakamakonsu kuma yana wurin Allah. Me ya ƙudurce a zuciyar shi bayan ya ce la ilaha illallah? Ba ruwanka. Me yake aikatawa bayan ya yi sallah? Ba ruwanka. Ba a ce ka kafa kwamitin bincike ba, ba a ce ka sa mishi ido ba. Na ka haɗu da shi, assalamu alaikum wa rahmatullah, ka haɗu da musulmi ne. Ka gan shi yana sallah, e to kun haɗu, e assalamu alaikum. Ya mutu, e za ka yi mishi sallah, za ka yi mishi addu'a. Domin me? Domin musulmi ne. Sai in abu ya bayyana da kanshi, bayyana ta ƙarara. Ba wai ka ce bari mu sa ido me wane yake aikatawa, ina ruwanka? Bari mu je mu bincika mecece aƙidar shi, ina ruwanka? Kai mecece taka aƙidar? Kai me kake aikatawa? Jama'a, wannan shine musulunci. A ƙarƙashin wannan kenan, duk wanda ka ji ya faɗi la ilaha illallah, zaka mu'amalance shi mu'amalan musulmi. Duk wanda ka ga yana sallah ko yana ba da zakka, zaka mu'amalance shi mu'amalan musulmi.